Za mu fara labarin namu da ƙasar Ingila, inda a safiyar yau ake sa ran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta gabatar da sabon mai koyarwa da ta ɗauka, wato Enzo Maresca, a gaban magoya bayan ƙungiyar da kuma 'yan jarida, bayan da a daren jiya aka kammala sanya hannu akan takardun da ya bawa kocin dama, wato zai zauna a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea ya koyar da 'yan wasan ta na tsawon shekaru 5. Enzo Maresca dai shine kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City, wanda kuma ya hauɗe ta gasar Premier a wannan kakar. Kuma dan kocin ɗan asalin ƙasar Italiya ya bayyana cewa yana sa ran damar zai koyar da sabuwar ƙungiya ko kuma babbar ƙungiya a nan gaba a rayuwarsa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea dai a watan da ta gaba ya gabata dai ta kori wato Mauricio Pochettino sakamakon rashin taɓuka abin a zuwa gani da ƙungiyar ta yi a kakar wasan da ta gabata da aka kammala ta gasar Premier ta ƙasar Ingila. Nan kuma ɗan wasan tsakiyar Real Madrid, wato Luka Modric, ya tabbatar da cewa zai ci gaba da zama a ƙungiyar a wannan kakar har zuwa ƙarshen kaka mai kamawa. Luka Modric dai a kwanakin baya an ta raɗa raɗin cewa zai bar ƙungiyar sakamakon yanke shawarar da ɗan wasa Toni Kroos na cewa shi ma zai bar ƙungiyar, sai dai Luka Modric ya bayyana cewa zai ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a har zuwa ƙarshen kakar wasa ta shekara ta 2024 zuwa shekara ta 2025. Kuma ɗan wasan ya taimaka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta lashe gasar cin kofin zakaran Turai a ranar Asabar da suka doke Borussia Dortmund da ci 2-0. Nan kuma wataƙila ana sa ran ɗan wasan Manchester United, wato Jadon Sancho, zai koma ƙungiyar ta Manchester United a kakar wasa mai zuwa idan har ƙungiyar ta kori wato Erik ten Hag, kocin ƙungiyar. A shekarar da ta gabata ne dai Sancho suka samu rashin jituwa da mai koyarwa Erik ten Hag, kuma aka cire ɗan wasan daga cikin 'yan wasan da suke buga ƙungiyar wasa, inda a watan Janairun wannan shekarar aka ba da aronsa zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund, ƙungiyar da Manchester United ɗin ta siye shi akan kuɗi fam miliyan 73 a kakar wasa ta shekara ta 2021. Kuma kawo yanzu ɗan wasan ana sa ran zai iya koma Manchester United idan har Manchester ta kori Erik ten Hag, wanda ake sa ran ƙungiyar za ta kora a cikin wannan satin. Nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta fara tattaunawa da wakilan ɗan wasa Bruno Fernandes na Manchester United. A kwanakin baya ne dai Bruno Fernandes ya bayyana cewa idan har ƙungiyar ba ta buƙatar sa, zai iya barin ƙungiyar. Kuma wasu rahotanni daga ƙasar Jamus sun bayyana cewa tuni wakilin ɗan wasan ya fara tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wadda ita ma aka bayyana cewa tana sa ran za ta iya neman ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Portugal, wanda zai jagoranci tawagar 'yan wasan ƙasar Portugal a gasar cin kofin nahiyar Turai da ƙasar Jamus za ta karɓa. Wacce Bruno Fernandes dai shi ne jagoranci Manchester United ta doke Manchester City a gasar cin kofin FA Cup da suka fafata a watan da ya gabata. Nan kuma a ƙarshe, ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya tattauna da ɗan wasa Casemiro domin ganin cewa ya ja hankalin ɗan wasan ya koma ƙungiyar Al Nassr ta ƙasar Saudiya. Casemiro dai ana sa ran zai bar Manchester United a wannan kakar bayan da ɗan wasan ya kammala wannan kakar ba tare da taɓa kaban a zo a gani ba. Kuma sauran rahotanni sun bayyana cewa cikin ɗan wasan ma ya haƙura da zaman Manchester United, kuma ƙungiyoyi da dama banda Al Nassr akwai ƙungiyoyi da dama a ƙasar Saudiya waɗanda suke zawarcin ɗan wasan. Ɗan wasan dai ba a gayyace shi ba a gasar cin kofin Copa America da Brazil za ta fafata a wannan kakar, wadda hakan yasa ake ganin ɗan wasan tauraruwarsa ta daina haskawa, kuma akwai buƙatar ya bar nahiyar Turai ya koma ƙasar Saudiya ko kuma ƙasar Amurka domin ya ci gaba da buga wasanninsa. Ƙarshen labaran kenan.
Be part of our brand. Leadership for God and country.